أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane suna ta bugawa suna tambayan fassara mafarkin kafara. Kamar misali, ka yi rantsuwa a ce za ka yi azumi ko za ka ciyar ko za ka tufatar ko wani abu na kafara da ake bayan an yi wani aiki da Allah ya ɗora kafara a kansa a cikin mafarki. Ga abin da Shafi daga ne Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 200 a shafi na 300, babu kafi, babi da yake magana akan harfin kafi, yake cewa mafarkin kafara a cikin mafarki biyan bashi ne ko biyan azumi ko aikin hajji za a yi ko a ɗiyawatar da, wata ma'ana kafara da aka yi ɗin, mutum ya ga ya biya bashi ne ko ya yi azumi ko kuma wani a makamancin wannan. To miwa ƙila haƙiƙa wani irin al'amari ne zai zo watan a rayuwarsa wanda ƙila miwa zai ɗaga darajarsa zuwa aikin hajji ko wani abu makamancin wannan. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki.